Ɗan Lami, ka nemi kuɗi ɗan Lami. Wallahi ɗan Lami, ka nemi kuɗi. Ku san me yasa nake wa ɗan Lami bayanin nan? Yanzu nan na ɗan je siyo wani abu ne, kun gan shi a gurin siyarwar. Sai a wata haka budurwa ce, shekarunta ma in aka lissafa nawa, in aka raba nawa biyu, kaɗan za a yafa su kai shekarunta. Ita ma ta zo tana gefe. Na gama ba da kuɗi na, aka ban abin da za a ban, na koma gefe ina jiran wani abu. Alhaji, ita ma ta zo ta ba da nata. Da ta tashi jira, wato wata mota ce rantsatsiya, Alhaji, ta koma ciki ta zauna. A nan gurin ba wai ina magana akan irin mata wanda suke zuwa su yi rashin daraja su samu ko mota ko waya ba ne. A ita da ganin ta natsatsiya ce, daga ganin ta irin gidansu ne akwai. Alhaji, ka nemi kuɗi. Idan Allah ya baka ƴa mace, so ka tabbatar ka tsare mata mutunci. Ɗaya daga cikin abin da aka tsare mata mutunci shine ya zama tana da aji. Kai dai ita wannan bayan da za ka ganta a wannan motar, ka je ka yi tunanin za ka mata wasa. To wannan shine amfanin nema, musamman ya mace tana buƙatar kulawa ta musamman. Saboda haka Alhaji, ka nemi kuɗi, ka rufa wa kanka asiri, ka siya wa 'ya'yanka mutunci, musamman mata. Su maza daman da kada-kada aka san su, su tashi su ma su tafi su yi hustling. Wannan ita ce mahangar mu. Las Ɗan Buzu. Assalamu alaikum.